Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Matsalar Aure. Shirin Matsalar Aure shiri ne wanda muke kawo muku daga nan tashar mu ta Al'umma TV da ke nan Gusau. Shiri ne wanda yake tattauna matsalolin aure, zamantakewar aure da kuma yadda ake fayyace matsalolin. A yanzu muna tare da malamanmu da za mu tattauna wani maudu'i mai amfani a gare mu. Muna tare da Malam Nasiru Ahmad, malami ne a makarantar Ahlul Baiti, unguwar Toka da ke nan Gusau, Zamfara State. Tare da mu akwai Malama Jamila Umar Musa. Malamai, muna yi muku barka da zuwa da ni da masu kallonmu. A yau masu kallonmu za mu tattauna wani maudu'i mai amfani. Duba da cewa irin matsalolin da ake samu a wannan zamani, sai ka ga cewa yarinya da saurayinta, da budurwa da saurayi zan ce ko, za ka ga sun faru ana "I love you, I love you", lahiya lau, an samu shakuwa, an samu fahimtar juna. Sai ka ga idan aka yi aure matsaloli na tasowa, sai ka ga ma abin ya kai ga sakin aure. Wannan abin na ci mana tuwo a ƙwarya sosai. To a wannan zaman za mu tattauna akan matsalar. Malam Nasiru, bari mu fara da kai. Duba da cewa irin waɗannan matsaloli da ake samu na zamantakewar aure da yawan sake-saken aure a wannan lokacin da muke, da Allah muna neman ka ɗan fayyace mana waɗanne hanyoyi za a bi domin magance matsalolin.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, kamar yadda mai gabatarwa ta yi bayani a kai a nan shine, a gaskiya yanzu abubuwan da ke yawo tsakankaninmu, ko in ce tsakankanin al'umma, musamman na a ce namiji da kuma mace, abubuwa suna da yawa. Kawar cewa wasu tun farko ƙa'idodi aka baruwa baya. Shi ad dalilin waɗansu abubuwa sai su ta shigowa take lokaci guda, sai ka ga kawai an saki aure. Abubuwan kama sun shahi cewa ƙa'idodin da aka barowa tun farko, za ka ga idan za ka nemi mace, abun da shari'a ta zo mana da shi, baka tsaya ka bi shi ba, baka tsaya ka bi me shari'a ta tanada ba, wace irin mace ya kamata a ce ka nema, wace irin mace ya kamata a ce, domin mi tsarin musulunci, tsarin addininmu ya zo mana da duk yadda ya kamata a ce mun bi tsari, mu bi shi daki-daki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ana auren mace don kyawun, don addininta, ana auren mace don tana 'yar babban gida, ana auren mace don tana da dukiya. So ana auren mace don abun nan nata, girman gidansu. Na'am, to ga cikin wa'annan, to idan tahiya ta yi tahiya, to akwai wa'yansu abubuwa fa da ka shigowa cikin wa'yanga abubuwan, duk da an ka faɗi cewa ana aurenta don kaza, don kaza, don kaza, don kaza da sauransu. To za ki ga ma an ma ɗauki wa'yannan abubuwan an aje gehe. Mutane ba wai wannan ake kallo ba. Yau saurayi da ya tashi, shi dai mi rayuwa tai ko mi zuciya tai ta bashi, me yaka ra'ayi kawai ya aiwatar. Shi ne kawai zai ga kawai ga abun da zuciya tai ta ɗiban mai, ga abun da kawai yake da ra'ayi zai aiwatar, ya zo ya ce ya yi. Ba ka rasa ba, za ki isko cikin su samarin, za ki isko wani kamar yanzu da wanga lokacin ya zo mana, mutum ya kwasa ya tai kamar irin wajen aikin ga na zinari, ya je ya samo 'yan kuɗi ne, yaro ya samo 'yan kuɗi ne. Su can ita iyayen yarinyar, shin an shirya, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, kawai ya dai ga ɗiyarsu. Ɗaya da biyu sai ya kwashi abubuwa ya shishshirya mata, ga wannan, ga wannan, ga wannan, duk ya taya ta kaiwa. Da an zo za a yi magana, kawai ya ce shi aure ya zo za a yi tsakanin shi da ita. Sai a kalli, a kai lalle shi ne fa ya yi lalurar kaza, shi ya yi lalurar kaza, shi ya yi lalurar kaza. Sai a ga, a kai gaskiya, a to wanga gaskiya lalle ana iya bashi. To wai a'a, an mance da wancan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ana yin aure dan kaza, dan kaza, dan kaza da sauransu. A'a, an mance da su, an aje su gehe. Me a gabansu? A'a, ai an ga shi ya yi mata lalurar kaza. Da ma nan ne babanta bai da kaza, ai shi ya aiko da shi. Ƙilan ma baban rashin lahiya ce ko wani abu ne, ko kawai dai a'a, ana cikin wani condition
Sai kawai a aiwatar ba tare da an yi bincike ba.
Kawai cikin wani condition kawai ya isko su, ya masu lalurori, kawai sai su kalli cewa a, eh, gaskiya kai wannan ana iya a bashi aure domin me? Kaga kaza, kaga kaza, ai duk shi ya yi su. A, wai shi ya yi su? A, to lalle ya kamata ana iya yin wannan da sauransu. A'a, to ana yi, ko in ce ana cikin yi, na hidimomi sun taso. To fa da ya ga abubuwa sun bar go and come, wallahi zai kalli kai, abun ga fa kamar na ma sha'awa ne ni. Ni wallahi kawai yarinyar ga ko ma ba ta yi laihi ba, ƙoƙarin aka yi a jawo laihin.
Da zai sa ma
Kawai ƙoƙarin kawai aka yi a jawo laihin a ɗora mata. Kawai da an yi kaza ni na sake ki. To kin gani ba a tsaya an ka bi shari'a ba, ba a tsaya an ka bi ƙa'idodin da musulunci ya tsara mana ba. To shi yasa sai ki ga wani abu ya shigo sai a samar da matsala. Na mi? Na an baro abun da a shari'a. Ko da ma yau duk ka bar shari'a, to za ka aiwatar da abun son ranka. Ko da ma an nuna mana man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abun da yake so zai ga abun da baya so. To duk lokacin da za ka yi regret aka ce mai abun da turanci, to lokacin kai kuma za ka faɗa cikin Yawwa, da na sani.
Da na sani.
To lokacin da na sani wallahi Hausawa ka cewa ƙiya ce.
Saboda duba ga irin malam yadda za ka ga
kuma gwamma ma a sa ma da na sanin ma gaba, ka a baro shi baya.
To kin
In na yi kaza, me zai faru? Ko kuma kahin in yi kaza, bari in yi tunani me abun nan fa zai haifar min gobe.
Gaskiya ne.
Ka a bari sai can an yi nisa sai a ce kai da na sani ban yi ba, amma a dinga hange gaba kenan, to idan na yi me zai jawo min kaza kaza.
To kuma za ki ga akwai fa illa ga shi namijin. Domin mi irin yana ganin kai shi ya ma bari ya sake ta kawai komawa ta ya ci gaba da 'yan rayuwa ta, ƙila ya batta da ciki. In ta haihu, in ya sake dawowa ya ƙara samun wani abu, ya ce ya ƙara yin wani wannan, to in Allah ya kai shi ga masu hankali, ga masu bin ƙa'idar da shari'a ta tanada, to za ki isko zai samu matsala. Domin mi za a ce a, ai ya taɓa aure, shin ya yi shi? To Allah ku yi mana bincike. To kin ji waɗanda na san abun da suka yi. To da an ɗan fara bincike, shin ya an kai ya saki waccan ta farko? A'a, ai ka ji kun ji, kun ji, kun ji, a wanga ba na ba abun nan
Duba da irin ma yadda za ki ga taɓarɓarewar aure yanzu, sai ki ga I love you.
Akwai dalilin da zai sa ma ya sake ta. Za ka gan wasu ko ƙila ma ba wani ɗan abu ne ba ne ta yi ba, ko kuma a'a, ni na ma gan scenario da za ka gan wani zai yo bayan ya saki matar shi, ya yo sabuwar aure, sai ya ce mata a'a, wance da gidan ga a cikin unguwa misali, ban san kina shiga nan ban, don ya san misali idan ta shiga, ai za ta ji labarin da ya faru da ita ta farko ɗin. To zaman ita kuma in ma wani abu ta kai za ta canza abin da zai gan kuma to gobe ita ma tana iya barin gidan. Wanda kuma ya kamata su iyaye su dinga dibo da wannan al'amarin.
Gaskiya haka.
Har yanzu muna a cikin tattaunawar nan ta me ke kawo yawan mace-macen aure, me ke kawo yawan mutuwar aure a cikin al'ummarmu ta wannan zamani. To malamai, muna sauraron ku.
To ni nan akan ƙarin da zan yi ga abin da malam ya ce. Dan idan ma na ce zan fara zuba, lokaci ba zai bar mu ba.
Ba zai isa ba.
Ba zai isa ba. To za ki ga shi idan aka ce aure, yadda malam ya ce kafin a yi aure, shi kin ga akwai auren da za ki ga an yi aure akwai fahimtar juna amma babu soyayya. Akwai auren da za ki ga akwai soyayya, ina son shi yana sona, amma abu kaɗan babu fahimtar juna. Abu kaɗan za ki ga Mr. A ya taso, Mr. B ita ba za ta haƙura, wanda shi a zamantakewan na aure dole shi guda sai ya yi haƙuri. Mu fa aje wannan I love you, I love you ɗin da aka yi a waje. Wannan akwai abin da ake ce ma shauƙin A'a, ina son wance kaza kaza, ai har na matsa ki zama matata, irin wannan kaza.
Shine wanda za ki ga lokacin ana gida ba za a hito hili a gwada ma kowa tsantsar.
Kila ma a lokacin ma da tana gida yana iya kiranta tun da safe kaza
kowa ya har marece ana waya, ko ya zo gidansu a zauna a yi ta hira.
To sai abun ma ya dinga ba mutane mamaki, me yasa irin wa'inda na nuna wa'innan shauƙin me yasa idan aka shiga gida, wanda ya kamata wannan foundation ɗin da sun ka gina daga waje a ƙara haɗa da shawarwari da iyaye suka bada kafin a kai amarya ko in za a kai ango a zauna.
Sai ki ga da an shiga gida kuma an fara samun matsala.
Shi fa aure fa duk an ka je an ka dawo, da farko da ƙarshen duk haƙuri.
To shi yasa kin ka ga kamar nan Alƙur'ani ya yi mana wata magana cewa idan kun ka ga wasu abubuwa sun rikitan maku, to ku koma ga Alƙur'ani. To ta nan ne kin ka ji kawa a yadda ni yi magana can ta farko, lalle in dai abubuwa sun ka rikita, to ko ina duk yadda abubuwa masana suke da waye da waye, kin san Allah ya fi kowa sani.
ku yi bincike,
Dan ya nuna mana faruddu ilallahi. A dai koma, a koma ga Allah. Komawa ga Allah ma'ana a diba littafin nan za a samar da wa'yancan abubuwan da kin ka ji an fara magana. Dan da ka bar shari'a to za ka faɗa ga abin da ba shi ba.
Kuma wani abin ga da su misali zan yi kira musamman ga 'yan matan yanzu, zan hi ja hankalinsu. Shi akwai abin da aka cewa shi fa aure, Bature ke cewa if you are not ready, idan baka shirya ba ma kan ma ka yi shi.
Don't do it.
Don't do it, because mu wani bi mu mata mun ɗauka cewa da mun je a ai hutawa ce, ni adda yancin kaina in yi yadda nake so. Tabbas In an ka zo ɓangaren girki, kina iya ce ke za ke ki san da zaki sarrafa gidanki misali, ke yi kaza, ke yi kaza dan a zauna lafiya.
Haka ne.
Amma mahi yawanci yanzu zaki ga na ɗai idan kin san tabbas na shirya in yi aure, in yi zama aure, na ɗai sai kin zama mai haƙuri. Na biyu sai kin dinga bin mijinki wance, sai da kin sa abin da zai ce yi kaza, kin sai ya saba ma addini, wannan ko ban ba da shawara mutum yi shi ba. Amma ya kaza ba kamar yanzu misali kana gida, a mama na hita na yi wurin wanci. Amma idan aka zo kin yi aure, kila ma wani ya fi son, su mazan ma kala kala ne, wani ya fi son sauran sati ɗaya da zaki fita ki fara tambayar shi. Wani duk da ma kina ta tambayar shi, wane ina da bikin wancan da za ni kaza ka zai ce ba wallahi. Wani in ya tashi ma sai ran da zaki iya ce miki bai san wannan magana ba. Ke kuma kika hau dokin zuciya ki ce a'a, to sai ki haƙura ki zauna. Duk da an san mu mata mun hissa a yi muna abin mu lokacin da muke buƙata a yi mana shi. Shi gaskiya magana, don shi ka sa ka kawo irin waɗannan matsalolin ga lokacin da kike buƙata an ka ce a'a ba za a miki shi ba, duk sai ki ji inda ranki yake, ranki ya ɓaci. To duk shi a aure kin ga akwai bambanci da zaman da ki yi ga abin ga gida kenan. Na biyu kuma a gida kila in ƙarhe 9 kika tashi, wanda ko da a ce kina da aure ba ki da aure, ga mace wadda ta sani ta yi, to in dai ba lalurar rashin lahiya ba, ni ban ga abin da zai sa a ce haka kai ƙarhe 9 kana bacci ba.
Gaskiya.
Na ɗaya, me yasa in kana gida a ce ƙarƙashin iyaye kake, ai ba za ka ba iyayenka uwa mace komi ka batta kicin share mene ne ba zai ba. Don idan kina mace misali baki koya tun daga gida ba, to ni ban san ran da zaka je ka koye shi can ɗakin miji.
To Malama ke san.
To kuma a zo miji misali, shi miji an hiso misali a ce ya tashi, shi fa da aka cewa a yi zuciya a mini, shi fa miji kamar yadda nake ta faɗi da kamar ɗan jariri. Idan kin tarare shi kamar ɗan wata 6, shi ma wallahi zaki ga abu na ta taya. Misali kin tashi tun kahin ya tashi, shi fa babu bacci ga mace da ko da a ce baki haihu ba. A ce wannan kin tashi tun kila kin yi asuba, kin ɗai nafilolin ki, kin yi karance karancen ki, to gari ya ɗan waye wayewa kila wuraren 7 ɗin nan.
Kahin yara da mai gida su tashi.
Yauwa misali Gama ma wacce ma bata ma kai ga haihuwa ba akwai sauƙi.
Kin tashi kin yi aikinki, kin yi share-share, kin yi wanke-wanke, ke mi kila ko da miji zai tashi ka haɗa ruwan wanka, ka yi mi, ka yi breakfast kawai.
Duk namijin da zai samu haka nan,
Yawwa, duk namijin da zai samu haka nan. To ni dai gaskiya ban ga inda zai sa wai a ce wai
Malamai, a wannan gaɓar. A wannan gaban, malamai, sai kun yi sai kun yi jan kunne Sai kun yi jan kunne ga uwayen yara mata.
A'a, zai ce wai ya gida. Gaskiya.
Wannan zamani da ake ciki, sai ki ga yarinya kawai ta shirya, ta ce ma mamanta ta yi wurin buki. Za ta ban mamanta ta yi share, ta yi wanke-wanke, tana ta tahiyar ta wurin buki. Komi mamanta za ta yi. Ke ga bata ma saba da ta yi mata aikin ba, balle har ta je gidan mijinta ta yi.
Yawwa, ai kin ga A nan ma wai za ki gan kila wasu akwai al'ada zan cewa ko kuma belief din yadda Bature ke cewa ai da na shiga ai zan yi.
Zan yi.
Ai abun da shi abu da misali a ce baka fara abu tun asali, to ni ban ga da zaka samu zeal, ka samu abu da zaka ce ga yanda zan yi, ƙwarin gwiwa da zan yi wa in wa ka saba tashi tun ƙarhe 9 nan, gaskiya in ya zama ma mutum sabo, to gaskiya ko da ka yi aure.
Ƙwarin Lalle duk abun da baka saba ba.
Kuma shi mu mata musamman, abin da sauƙin da ba mu sani ba, in ka tashi ka yi aikinka, za ki ga akwai time, maybe kin gama duk aikin da za ki yi wuraren 11 na safe, abun kamar timetable ne, ke zuwa 11 na safe, kin ga in wanda ka son girkin gidan shi aje 12 ko 1, kin ga kina da ɗan 1 hour ko 2 hours interval da za ki ɗan huta, ki yi relaxing, tunda duk shi wani aikin da zaka ana ɗan son ka huta.
Kamar
To musamman ma ina ga in kana da ɗa.
Gaskiya, kamar yadda ni ji wata mata ana tambayar ta, babbar 'yar kasuwa ce, ana mata magana cewa shin wai wane lokaci kike da shi na mijinki, wane lokaci kike da shi na yaranki, wane lokaci kike da shi na kasuwancinki? Ga duk kina wannan, ke face mun kaji kina kai abubuwa har Dubai, America, duk ana aiko maki, kina ta wannan wannan da sauransu, musamman ma Najeriya da kike zaune ciki. Ga ya abubuwa an ga community abubuwa sun yi maki yawa, kike da abubuwan.
Yadda kike gudanar
Shine ake ta mata bayani, ta ce a'a, gaskiya ita tana da tsari. Tsarinta shine duk lokacin da a ce lokacin asuba ya yi, to gaskiya ta tashi daga bacci. Duk abin da ya kamata a ce ta fara na iyalinta, to za ta fara shi.
Ga lokacin nan ta fara.
Yawwa, kahin mai gidanta ma ya shirya cewa zai zo dining table, zai ci abinci, zai mi. A'a, ita waɗannan abubuwan wannan lokacin za ta fara preparing nashi, ta ga ta kai ƙarshen shi. Yara kuma lokacin duk da za su tashi, already ta shirya, ta aza masu ruwan zafi, ta yi wannan, ta yi wannan, ta gyaggyara. Da ka tashi za ka wuce kawai ka je ka gyara, ka yi brush, ka yi wannan wannan da sauransu. Shi yasa ta ce wallahi duk ire-iren waɗannan abubuwan baya wahalar da ita, domin mi? Ta tsatsara. Kai tasowa yaran ma in sun je makaranta, lokacin da za su dawo makaranta already ita har ta shirya.
Ta kimsa gidanta.
Domin me? Bayan yara sun hita, mai gida na nan, za ta yi attending nashi. Kin ga ta yi attending ma biyu ko uku duk lokaci guda.
Shi guda.
Dan ta sallami yara sun je makaranta, kuma shi ga mai gidan ya zo lokacin, kuma ta yi attending nashi lahiya lau. Bayan ya tafi, to wannan lokacin ne za ta yi ƙoƙarin ganin cewa to ita me ya kamata gare ta. Da ta ga ta samar da shi, za ta yi ƙoƙarin ganin cewa ya za ta yi kuma ta maza ta shirya masu kahin su taso makaranta. To kuma duk wannan ta ce za ta kuma samu lokacin da za ta huta. Ta huta kahin su dawo. Ko suna dawowa, to ta ce dan kasuwancin ma ba ka rasa ba, ta ce ya ɗan yi yawa ga online. Na'am. To kamar yadda Yawwa, inda na tsaya ba, ni ce to kama dan na ga kawar lokaci ba zai ishe mu Za mu ɗan ƙara yi in brief dai.
Daga inda ka tsaya. Ba zai isa ba.
To kamar dai kacokan rayuwar mutum ta duniya wadda za ka aiwatar, idan baka tsara ta ba, to gaskiya za ka sha wahala. Idan kuma ka tsara, to za ka ga an yi abun komi kowa har sha'awa ma za ka ga kana ba mutane. Kana burge jama'a, kana burge abokan zamanka. Wani labarai ma za ka kama ji can daga baya ana faɗin ai wane yana da tsari. Domin me? In ka je wuri ne, ba shi yasa za ki ji Hausawa ma suna magana, kai ba Bature ba ne. To don me? Ba fa Bature shi ɗaya, mun ji akwai musulmai cikinsu, amma ba Bature ɗaya fa adda tsari ba.
Wallahi musulunci adda tsari, ba wai wani bature ba. Domin me? Abun da Allah ya fara ma tsara muna ga lamarin, mutum ma ya jiya, ko wani masani ko wani mai fikira ya sani cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah fara cewa yi Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman shine Allah, allamal Qur'an, halakal insanu, allamal Ar-Rahman. Mun jiya, kun ji an kawo magana Allah. Ar-Rahman allamal Qur'an, allamal Qur'an, Annabi Muhammadun da an ka ba Alqur'ani, to shine nan Allah ka magana, allamal Qur'an, halakal insanu, ya halicci wa'yansu mutane, allamahul bayan, ya ba su wani ɗan sani. To shine kika ganin duk wani abubuwa da za a yi, wayan nan ta hannu, jirgin sama, talabishin, rediyo, yau ka ga cewa me zan a cewa wanda zai ɗan bada mamaki, suwa ka yi ne? Wai za ka ji a duk cikin bayanin da Allah, wani ɗan abu ne da Allah ya sa wasu sun ka sani. Kamar 'yan China na yanzu za ki ji an ce za a yi noman shinkafa. Wai za ki ji saman ruwa, saman gulbi, wai nan za a zo a watsa wani abu. Lahiya lau gulbin sai ya ɗauka. Wai a zo sama nan sama a zo a yi noman shinkafa. Abun gwanin ban sha'awa. To duk cikin sanin da Allah ne ya ba su. Yau a ce in ka tahi wata duniya, ko in ce in ka je wata ƙasa, za ka isko wai a ce an yi hotel saman ruwa. Duk wani sani ne. To duk wanga abun wani fa ya hi su. Wane ne? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Wa ya sanar da shi? Allah. To kin ko ga da ka bar tsari fa na addini, wallahi to wannan duk wani wannan da sauransu da za a kawo, akwai saura.
Ai kuma malam, zaka ga wani bai sani ba.
Na'am.
Bai iya sanin ya tarbiyyar yarinya take, kawai zai zo haikan kawai ya faɗa ya aure ta.
Yawwa, tunda a lokacin da ana waje kawai shi dai kai wance ina shi fa shi aure fa baka
kuma sai ki ga an samu fa iya sanin. Wata ma zaka ga 'yar babban gida ce,
sai in yau because lokacin casual zama kuka yi. Me yasa na ce casual zama? Ba zama ne na zai ganki da sahe, kila ma kahin ya zo sai ki ɗan shashafa hoda, ki ɗan irin ladabin nan dai na abin ga ɗan gyara hawa ne ya ce ke kuma zai zo da abokin shi, ai ka ga ba za ka sai da hali ba. To amma zaman da za a zo an zauna cikin gida, yau fa ko kwanta waje guda tare, a tashi zama within ma cikin sati ɗaya biyu za a fara, in ma akwai wata matsala da take da shi ko shi, to a nan za a fara, ashe dama wancan haka take, wancan haka take. To wanda shi kamar ɗazu ita mai gabatarwa da ta ce a yi kira ga su iyaye musamman mata. Gaskiya wannan babban shawara ne, su daina bari shi fa shi tarbiyya tun da ka haihi yaro kake bashi, musamman abu ga ɗiya mace.
Har da iyaye maza ma.
Yawwa, don ko akwai iyayen mazan da
ba su
son, za ka ga sun isko ɗiyarsu mace a kicin ko suna aikace. A ke wance bari, ba ita na auro ba, nissa Nissa ta kaza kaza.
ko kuma karatu ki tana makaranta.
To shi fa duk karatunta in dai fa bata iya aikin gida ba, bata iya girki ba, bata iya mu'amala da mutane ba, wallahi akwai matsala. Balle babban ma abu yanzu, in ji maka na bature ya ce, "A hungry man is an angry man." Kada ki taɓa kuskura a ce miji ya dawo bai da, ko da a ce ma'aikaciya kike misali, akwai ɗan casual abincin da zaki wanda in miji ya dawo zai ci. Misali a bar shi kun yi strategy, kun yi planning na cewa ƙarfe kaza zan dawo, ke kuma ga lokacin kin kai ga hita. Kina iya setting ɗin dining ɗinki, ko ki yi setting inda yake cin abinci, ko shi da ya zo kawai ci zai yi. Ko kuma don kin dawo kin ga ya bar miki kayan wajen, kar ki yi complain, aikin ki ne. Sai ki kwashe ki maida abin ki kicin. Amma ka bar namiji ya wuni ya hita, ai da ya fara jin yunwa dole ya fara hangen wata, ko bai hange wata ba, abin da ma ba a so ya fara zuwa waje yana cin abinci.
Wai kin ma san wata matsala a nan? Wallahi abin da muka barowa cewa wai wani bai ma sanin cewa shin wai da ni zan yi aure ko da ni yi aure, menene ne?
Yawwa.
Aure fa ibada ce, abu na farko. Yau ko ibada in za ka yin ta, ba fa ra'ayinka za ka yi ba. Abun da fa
abin ne ya ce, yawwa, ya ce
a bi. Sharɗanta mana shi za a bi. To ta nan ne fa kin ka ma ji har kina magana ɗazu, kin ka yi magana cewa soyayya ana waye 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 da sauransu. To namijin nan fa akwai inda Allah ya yi magana cewa, shi yasa za ki ga lokacin duk da mace za ta yunƙuro, to In ba mawadda, ma'ana tausayi, kin gane ko, tsakankanin ku, to wallahi take nan za ki ga ko menene yana iya faruwa. To amma idan an bi wancan ka'idar da anka zo da ita, a'a, lalle wanga fa tarewa ta tsakanin ni da wance ibada ce. Lalle ko ta cutatar da ni, idan na yi hankuri, akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, namiji da zai ga sakamakon da Allah zai mashi na in ya zo iyali ne na ɓata mashi rai, ya yi hankurin wannan abu. Akwai laihukan da za ka yi ma Allah, ka roƙe shi bai ansa roƙon nan ba, amma kan wannan abun da ka haɗe na iyalinka, Ka yi hankurin da shi, ka kwasa ka hita ka ta tahiyarka, ka yi hankuri, to Allah zai yahe maka wa'annan manya-manyan kaba'irorin da ka ma Allah, laihukan da ka yi ma Allah.
ka yi haƙuri.
Idan za ka kiyaye wa'annan abubuwan, to kin ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kin ga cewa za ka ga, a wai duk akwai ire-iren wa'annan falaloli ga wa'annan abubuwan, to za ka tabbatar da cewa lalle wanga abun ba fa zaman kan hanya ba ne, kuma zaman kan hanya da an kai na ji na I love you, I love you. Lalle da an tattaro shi, amma gare mu ina kira fa, mu Hausawa, bai kamata ba a ce yau wai dan ka an baro waje an dawo cikin gida, wai za a ce wai dan an ce ku yi hankuri. A'a, ba wai shi aka nuhi ba. Kawai magana I love you ka aje, a'a, ba a son haka nan.
To a duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Matsalar Aure, inda muka yi wata tattaunawa mai amfani a gare mu, da fatan wannan tattaunawa za ta yi amfani ga masu kallon mu. A madadin malaman da muka yi tattaunawar da su,
Almajirai ne, Nasiru Ahmad.
Malam Nasiru Ahmad da kuma Muna yi muku godiya da ni da masu kallon mu.
Jamila Umar Musa.
Sai kuma wani shiri idan Allah ya kai mu.
Ka ga 'ya mace na gaba na da ɗayan aji. Yake sa mace ta rambaɗa haka don birge miji. Shi ne ke sa darajar mu ta ɗaukaka har ga Ubangiji. Aure sunna ta Annabi ne, darajarsa